'Yan uwa musulmi, a yau za mu saurari wata kissa ta wani daga cikin manyan bayin Allah, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, ɗaya daga cikin almajiran Abdullahi ɗan Abbas, radiyallahu anhuma, shine Abu Qilabat al-Jarmi, Abdullahi ibn Zaid. Za mu saurari wannan kissa da abin da ta ƙunsa na darussa, da abin da ta ƙunsa na darussa masu ban mamaki, waɗanda za mu yi bayani a kansu a huɗu ba mai zuwa insha Allah. Al'imam Ibn Hibban a cikin littafinsa a Fiƙat ya ruwaito mana wannan kissa da salsalarsa daga babban limamin nan al'auza'i Abdurrahman ibn Amr, limamin mutanen Sham. Shi kuma ya ji ta daga wani bawan Allah da ake cewa Abdullahi ɗan Muhammad. Shi wannan bawan Allah ya ce ya fita zuwa gaɓar teku yana mai ribaɗu, wato suna ya fita domin zuwa gadin kan iyaka ta ƙasar musulmi. A wannan lokacin suna riba, suna ainihin tsaro ne akan iyakar da take tsakanin Sham da kuma Masar. Da ya je ya fita can bayan gari magudanar ruwa, inda ruwa yake taruwa yake gudana kai, a wannan magudanar ruwan cikin wannan rairayin sai ya hango wata bukka. Ya je ya samu wannan bukka da wani mutum a cikinta. Wannan mutum baya da ƙafafuwa, baya da hannaye, gashi yana ji da kyar, yana gani da kyar. Sai yake cewa ba shi da wata gaba a jikinsa wadda take amfani in ban da harshensa. Amma sai ya ji mutumin nan ya buɗi baki yana cewa, Allahumma auzi'ni an ahmadaka hamdan ukafi'u bihi shukra ni'matika allati an'amta biha alai. Ya Allah, ka bani iko in yi maka godiya, godiya da za ta yi daidai da godewa ni'imar da kai mun da kuma fifita ni da kai akan da yawa daga cikin bayinka. Wato ya samu wannan bawan Allah cikin tantinsa shi kadai, ba hannaye ba ƙafafuwa, da kyar yake gani da kyar yake ji, amma kuma ya buɗe baki yana cewa yana yi wa Allah, yana roƙon Allah ya bashi ikon yi masa godiya, godiyar da za ta dace da girman ni'imar da ya yi masa, da fifita shi da ya yi akan halittu masu yawa. Duk da irin wannan yanayi da yake ciki, kamar yadda ya gaya mana, babu wata gaba ɗaya a jikinsa da take amfaninsa, da take amfanarsa in banda harshensa. Auza'i ya ce wannan bawan Allah Abdullahi ibn Muhammad ya yi mamaki, ya ce wallahi zan koma gurin mutumin nan in tambaye shi wannan maganar da yake faɗa wata fahimta ce Allah ya bashi, ko wani ilimi ne yake da shi, ko wata ilhama ce da aka yi masa. Ya ce na zo na samu wannan mutum na yi masa sallama, na ce na ji ka kana faɗar cewa ya Ubangiji, ka bani ikon in yi maka godiya da kirari, godiyar da za ta yi daidai da ni'imar da kai min da kuma fifita ni da kai akan halittu bayi masu yawa. Kai kuwa bawan Allah, wace ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah kake da ita wadda za ka gode zake masa wannan kirari? Wane irin falala ce ya baka wacce kake yi masa irin wannan godiya? Sai ya ce baka ga yadda Allah ya yi mun ba? Ya ce wallahi da zai sako mun wuta daga sama ta ƙona ni, ya umarci duwar watsu su yi rugurugu da ni, ya umarci tekuna su haɗe ni, ya umarci ƙasa ta tsage ta dare ta haɗe ni. Ya ce ba abin da zai ƙara mun wannan in banda godiya bisa ni'imomin da Allah ya mun da ya bar mun wannan harshen nawa. Wato da a ce Allah subhanahu wata'ala zai yi masa irin wannan halakarwar, aiko da wuta ta ƙona shi, ko ya sako da duwar watsu su rugurguza shi, ko ya sa teku ya cinye shi, ko ƙasa ta haɗiye shi, ya ce ba abin da zai ƙara masa sai godiya ga Allah bisa harshen da ya bar masa.
Harshen da yake ambatan Allah. Wannan ni'imar duka ta kera dukkan wani bala'i da yake ciki. Yace, ya bawan Allah, tunda har ka zo ka same ni inda nake, ina da wata buƙata a wajenka. Ka ga da irin halin da nake ciki, ba na iya tsinana wa kaina wani amfani. Yace kuma ina da wani yaro tare da ni wanda shi yake kula da ni lokacin sallah, yake yi min alwala, in na ji yunwa shi yake bani abinci, idan ina jin ƙishirwa shi yake ɗauka ya bani in sha. To yau kwana 3 na neme shi ban gan shi ba, ya tafi bai dawo ba. Dan Allah ka bincika min ko za ka samo min shi. Sai wa Abdullahi ibn Muhammad ya ce da shi, wallahi ba wani wanda zai tafi dan ya samar wa wani bukatarsa ko ya biya ma wani bukatarsa da zai samu lada kamar mutumin da zai wuce gaba ya ga buƙatar ka ta biya. Yace sai na tafi neman wannan yaro, ba da nisa ba sai na ganni na shigo cikin wani rairayi, ina dubawa sai ga wannan yaro namun daji sun kashe su. Sirja'i da ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya same shi amma a mace a cikin wani yanayi, namun daji sun cinye shi sai kasusuwa. Yace to yanzu da wani ido zan je in dubi wannan mutum in gaya masa ga halin da yake ciki? Shi yaron nan shi kadai yake da shi, shine kadai mai taimaka masa a cikin harkarsa ta rayuwa da harkarsa ta ibada. Hatta abincin da zai shi shi yake bashi a baki, ruwan da zai sha shi yake bashi, in zai yi ibada shi yake masa tsarki ya masa alwala. To yanzu ga yaron nan dabbobin daji, namun daji sun cinye shi, da wace fuska ne zan je in kalli wannan mutum in gaya masa halin da ɗansa yake ciki? Yace na kamo hanya na dawo, ina tafiya sai kawai labarin Annabi Ayuba ya faɗo min zuciyata. Ina zuwa na yi masa sallama, ya ansa min sallama. Na ce da shi, ya ce da ni, ba kai ne mutumina ba, wato ba kai ne wanda ɗazu ka zo kuma na tura ka ka je ka dubo min ɗana ba? Ya ce eh, ni ne. Ya ce to wani abu kai dangane da bukatata? Ya ce sai na tambaye shi, na ce da kai da Annabi Ayuba wane ne ya fi girma a wurin Allah? Ya ce da ni Annabi Ayuba ya fi girma a wurin Allah. Ya ce to ka san abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya masa? Ya ce ba ya jarrabe shi a cikin dukiyarsa da iyalansa da ‘ya'yansa ba, ya rasa dukiyarsa ya rasa ahalinsa? Ya ce eh. Ya ce to yaya Ubangijinsa ya same shi? Ya ce ya same shi mai haƙuri mai kuma godiya da kirari ga Ubangijinsa. Ya ce kuma ka san cewa Allah bai tsaya nan ba, har sai da ya sa danginsa da ‘yan uwansa da masoyansa duk suka guje shi. Ya ce ƙwarai kuwa haka ta faru, danginsa da ‘yan uwansa da masoyansa sai da suka guje shi, suka zama ba sa son su kusanci Annabi Ayyub. Ya ce to yaya Ubangijinsa ya same shi? Ya ce ya same shi mai haƙuri, mai godiya, mai kuma kirari ga Ubangijinsa. Ya ce ka san Ubangiji kuma bai tsaya iya nan ba, har sai da ya sanya shi ya zama abin tsokana ga mutanen da suke wucewa kan hanya. Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce to yaya Ubangijinsa ya same shi? Ya ce ya same shi mai haƙuri, mai godiya, mai kirari gare shi. Abdullahi ibn Yazid al-Jarmi ya ce bawan Allah ka taƙaita ka gaya mun me ya faru da ɗana. Ya ce ɗanka wanda ka tura ni in nemo maka shi, na same shi a cikin rairayi, namun daji sun kashe shi sun cinye namansa. Allah ya girmama ladanka ya kuma baka haƙuri. Sai wannan bawan Allah ya ce alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda bai samar da wani a cikin zurriyata ba da zai riƙa saba masa har ya azabtar da shi da wuta.
Sannan sai ya ƙara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yayi wata ajiyar zuciya mai ƙarfi, nan take sai ya faɗi ya mutu. Sai Abdullahi ibn Muhammad ganin haka ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan musiba ta dangane da wannan bawan Allah ta ƙara girmama. In na tafi na bashi a nan, shi ma namun daji ne za su cinye namansa. Gani ni kuma a nan ba abin da zan iya yi. Sai ya sa mayafinsa ya lulluɓe shi. Ya ce sai na zauna a gabansa ina ta kuka. Ina tsaka da haka sai ga wasu mutane guda huɗu a tsaye a kaina. Suka ce, ya bawan Allah, wani hali kake ciki ne? Me labarinka? Sai na ba su dukkan labari na da labarin wannan bawan Allah wanda yake kwance a lulluɓe ya zama gawa. Sai suka ce da ni, to ko za ka buɗa mana fuskarsa, wataƙila mu gane kowane ne. Sai na buɗa musu mayafin wannan bawan Allah, suka kalli fuskarsa. Nan da nan sai suka faɗi suka rungume shi, suna sumbatar idanuwansa, suna sumbatar hannayensa, suna cewa wannan idanuwan da jimawa sun rintse, ya wato ya rintse su ga barin kallon abin da Allah ya haramta masa. Haka nan wannan jiki da jimawa ya riƙa faɗuwa da shi yana yin sujjada ga Allah lokacin da mutane suke bacci. Sai na ce da su, wane ne wannan? Ku gaya min bayan Allah. Sai suka ce wannan shine Abu Qilabat al-Jarmi, almajirin Abdullahi dan Abbas. Haƙiƙa ya kasance mutum ne mai tsananin san Allah, mai tsananin san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan take muka haɗu, muka yi masa wanka, muka sa masa likkafani, sannan muka yi masa sallah, muka binne shi. Waɗannan mutane suka kama hanya suka tafi abinsu, ni ma na kama hanya na tafi wajen ribaɗona. Dare yayi, na kwanta bacci, sai kuwa na yi mafarki, na ga wannan bawan Allah a cikin dausayi daga cikin dausayin aljanna, yana sanye da wasu kayan ado, riguna guda biyu na ado na aljanna, yana karanta faɗar Allah Maɗaukakin sarki, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Aminci ya tabbata gare ku saboda haƙurin da kuka yi, madalla da wannan gida na ƙarshe. Sai na ce, shin ba kai ne mutumina ba? Sai ya ce, eh, ni ne. Sai ya na tambaye shi, ya ka samu wannan? Ya ce lalle Allah subhanahu wata'ala yana da wasu darajoji da babu wanda yake samun su sai ta hanyar haƙuri lokacin da wata jarraba ta sauka, da kuma godiya lokacin da aka samu walwala, tare da tsoron Allah a ɓoye ko a sarari. Babu shakka wannan kissa ta wannan bawan Allah kissa ce wacce take cike da darussa, musamman a rayuwarmu ta yau, wanda za mu iya hararo su ma da kanmu ko da ba a yi mana bayaninsu ba. Za mu ga yadda bawan Allah ya kasance cikin wani yanayi, amma wannan bai hana shi godiya bisa ni'imar Allah da ya masa ba, ni'imar harshe da Allah subhanahu wata'ala ya bashi yana ambatansa. Insha Allah a huɗu ba ta gaba za mu yi bayani akan darussan da wannan kissa ta kunsa,